Tabon Ɗa Namiji, littafin Maryam Ismail Maji Daɗi, kashi na 9. Jiki ba ƙwari ya shiga toilet ya yi wanka, sannan ya fito ya canza kaya. A hankali ya zo gefenta ya tsira mata idanu, tuni bacci ya ɗauke ta tana mai da numfashi a hankali. Fuskar ta da ta yi jajir ya tsira wa ido, saurin kau da idanuwansa ya silale gefe tare da dafa kansa. Ga matuƙar tashin hankali a tare da shi. Ban san me yake tunawa ba, sai dai na ji yana istighfari, ga idanuwansa da suka yi jajir. A haka shi ma bacci ya ɗauke sa. Kiraye-kirayen sallar asuba ne ya tashe shi, ido ya ɗan zaro ganin yadda suka maƙale wa juna. A hankali ya sauke ta daga faffaɗan ƙirjinsa, ya faɗa toilet ya yi alwala tare da sabunta wankan shi ya wuce masallaci. Bai jima ba ya dawo, jallabiyar jikinsa ya cire ya shiga toilet. Sai da ya cika bathtub ɗin da ruwan zafi sannan ya dawo ya sungume ta. Saurin buɗe ido ta yi za ta yi kuka, kallon ta yi da alamar ta masa shiru, fuska ɗaure. Ba yadda ta iya ta tsuke bakinta, cikin bathtub ɗin ya saka ta. A take ta saki ƙara, bai kula ta ba sai da ya wanke ta tas ba tare da ya dube ta ba ya ce ki yi wankan, ya fice abinsa. Bin bayansa ta yi da harara sannan ta yi wanka ta ɗauro alwala ta ɗauro tawul, cike da kunya ta fito tana sunna kai. Sallaya ta ga ya shimfiɗa mata da hijab a kai, ɗauka ta yi ta gabatar da sallah, tana idawa ta miƙe. Mug ya miƙa mata cike da tea sai magani, ganin za ta kawo masa wasa ya sa ya ɗaura fuska, ba shiri ta shanye tea ɗin, duk tsoronta da magani haka ta shanye shi tana yunƙurin amai. Hararar ta ya ce wallahi kika min amai sai kin lashe shi. Cike da masifa ta ce to sai ka matsa ai malam. Ta ƙarashe maganar da murguɗa ƙaramin bakinta. Bai kula ta ba har bacci ya ɗauke ta sannan ya maida ta a bed ya rufe ta ya fice falo abinsa. Da murmushi cike da soyayya take kallon mijin nata, ta ɗan nisa ta ce ya Abdul, wannan ba abin damuwa ba ne, musamman da gyara kake so ka yi. Ni ma zan taimaka maka har tsawon rayuwata, ka daina tada hankalinka. Hafiz mutum ne, zuciya ce jikinsa, dole zai aje makamansa ya kuma zauna da matarsa lafiya insha Allah. Murmushi Abdul ya yi yana shafa lallausan gashin Fatima, a hankali ya furta I love you my mata. Kullum kina ƙarfafa min gwiwa, ina godiya ga Allah da ya azurta ni da mata irinki. I love you too Abban Ahmad. Ni zan yi godiya ga Allah da ya sa na fi kowace mace sa'a a duniya. Haka suka ci gaba da soyewarsu da faɗin kalamai masu daɗi da niyyar gobe za su je gidan Hafiz before su wuce London. Da wuri Mommy ta sa aka haɗa breakfast, tana niyyar aiko da shi ya shigo falon, rungume ta yi tare da faɗin ina kwana Mommy. Murmushi ta yi ta amsa cike da kula sannan ta ce ina ‘yata, ina fatan tana lafiya. Fuska sake ya amsa da tana bacci. Ƙarasawa ya yi wurin Daddy tare suka yi break suna fira kamar wasu abokan juna, sannan ya ɗauki break ɗin da Mommy ta haɗa wa Hafsa ya shiga part ɗinsu. Bedroom ya shiga, jin ƙarar ruwa ya tabbatar masa da tana toilet da kuma ganin ta gyara ɗakin. Saman sofa ya koma ya zauna tare da lumshe idanuwansa kamar mai bacci. Fitowa ta yi ɗaure da tawul tana tafiya cikin natsuwa, zaro ido ta yi ganinsa don bata ji shigowarsa ba. Tsaye ta yi ta ƙura masa ido ganin kamar yana bacci, kamar a mafarki ta ji ya ce kallon fa kika tsare ni kamar wata mayya. Fuska ɗaure ta ce yo me zan kalla, munin ko me? Ko ni mayya ce ai bana cin irin ku malam. A hankali ya tako zuwa gabanta ya sa hannuwansa ya matse mata lips, ƙara ta saki saboda jin zafin da ya ratsa ta. Ya ce ki kama kanki, kina faɗa min magana sai na kumbura maki baki, ki same ni a falo. Tsaki ta ja sannan ta isa gaban mirror, mai ta shafa da fauda sannan ta zura doguwar riga ta ɗaura ɗan kwalinta ta fito falon. Bata tanka masa ba ta zauna ƙasa nesa da shi. Basket ɗin ya buɗe ya cika plate da dankalin turawa da ya ji attarugu da kayan ƙamshi, sannan ya tsiyaya mata Lipton a cup wanda sai tashin ƙamshi yake. Turawa ya gabanta ya ce ina son plate da cup yanzu. Zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce wai ni zan cinye wannan tab kamar wata rumbuwa? Wallahi ba zan iya ba.
Ok, kada ki ci yanzu, kamanninki za su canza. Ai ni ma cewa aka yi na tsare ki ki ci da yawa. Harara ta maka masa, aiko ya yunƙuro zai kamo ta, ta miƙe da gudu ta dawo bayan chairs na falon tana mashi murguɗa baki. Kallon ta yayi, bai yi mamakin abin da ta yi masa ba, ya san zai samu fiye da hakan, amma zai yi maganin abin duk abin da ta ji ta iya ta yi domin suna gaban Mommy ne. Don ko kaɗan bai canza ƙudurin aurenta a kansa ba. Murmushin mugunta yi kafin ya ce, "Ki zo ki ci kafin na ɓata maki rai." Ya ƙarashe maganar fuska a ɗaure. Takowa ta yi a natse har gabansa kafin ta ɗan rankwafa ta ce, "Malam, daina ɗaura fuska, ba abu ba ne mai sauƙi Hafsa ta ji tsoronka." "Ki daina kira na malam, don ba buƙatar girmamawarki nake ba. Hafiz ma is okay." Murmushin takaici ta yi da ta tuno wani abu ta yi kafin ta ɓata fuska ta ce, "I can't, 'cause babu suna mafi muni a rayuwata sama da Hafiz." Ɗaukan abincin ta yi, ta yi hanyar bedroom. Sosai maganar ta ta basa mamaki. Bai san meye ya shiga kan Hafsa ba, shi dai kam ya san ya tsani Hafsa kuma ya aure ta ne don maganin rashin kunyarta, amma kuma yana matuƙar son sunan Hafsa saboda wani dalili nasa na daban a rayuwarsa. Haka suka yi yinin ranar babu walwala a tattare da su, musamman Hafsa da tarihin rayuwarta ya shiga dawo mata sabo fal a ranta. Ga wata irin tsanar Hafiz da ke kuma ruruwa a ranta saboda ya so fara nuna mata halin maza da ta canfa su da shi, musamman da bata taɓa ɗaukar mai suna Hafiz adali ba. Ga kewar Ummi da ke damunta duk ta damu kanta. Shi ko gogon ko a jikinsa, don ya barta ta yi duk abin da ta sa kanta, ko kaɗan baya jin tausayinta balle alamun canjin ra'ayi a kanta. Da dare kam bai sauya mata ba, haka ya murje ta iya son ransa ko a kwalar rigarsa, duk da hada mugunta ya haɗa mata a cewarsa. Next day. Tun safe da suka fita gaishe da Mommy ya sanar mata zuwan Abdul gidan da iyalansa, ga kuma Adam da Suhaila su ma za su zo. Ba ƙaƙƙautawa ta saka masu aiki shirya lafiyayyen abinci don tarar baƙin nan nata. Ba yadda Hafsa bata so saka hannu ba, amma Mommy ta hana, ta ce ta je ta huta kasancewar ta gaji sosai jiya. Tana komawa part ɗinsu bacci yayi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai wurin 1. A gaggauce ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta fito, kai tsaye kayan sallah ta saka tare da kabbara sallah. Ba yabo ba fallasa ya shigo ɗakin, sai zuba ƙamshi yake, ƙananan kaya ne jikinsa, black jeans sai white T-shirt. Gashin kansa a kwance lif ya sha gyara. Ganin tana sallah ya sa ya jira ta ta idar. Sai da ta isa gaban mirror tare da zama a stool kafin ya isa cikin takunsa na ƙasaita tare da dafa duka kafaɗinta. Sanyayyar ajiyar zuciya suka sauke a tare, sannan ya ɗan ɗaura fuska ce, "Sai ki yi sauri, baƙi na falo. An idan kika min shirme wallahi ni da ke ne." Yana zuwa nan ya fice zuwa falo. Da gudu Ahmad ya yo kansa, yaro ɗan shekara 5 kyakkyawa da shi sak Abdul, yana faɗin, "Oyoyo Uncle H." Ware hannuwansa yi tare da rungumar Ahmad. Sosai sosai yana matuƙar son yara, musamman Ahmad da ya kasance na hannun damansa. A hankali ya furta, "I miss you, my boy." Dariya Ahmad ya yi kafin ya ce, "Miss you, uncle, ina aunty?" "Mommy ta ce ka auro min sabuwar mommy, sun zama su biyu kamar kai da Daddy." Dariya ya yi tare da shafa gefen fuskar sai ya ce, "My boy, surutu ya yi yawa, zo mu zauna, tana zuwa." Cike da zolaya da Fatima ta saba masa take tsokanarsa, Abdul na tare masa suna dariya cikin farin ciki. A natse ta tako zuwa falon, sanye take cikin material pink color gown, ta masifar yi mata kyau, ga ɗan kwalinta ta ɗaura kamar gwargwaro, a warware da sarƙa duk da surkin blue a jiki. Sanyayyen ƙamshi take fitarwa, ga gyalenta ƙarami blue ta ɗan yafa a jikinta. Sosai da sosai ta yi kyau, fuskar ta ɗauke da far'a ta ƙaraso inda suke tare da zama kusa da Hafiz tana faɗin, "Barkanku da zuwa, na same ku lafiya?" Bata rufe baki ba Ahmad ya karɓe da faɗin, "Uncle, anti mai kyau ce sosai." Dariya suka kwashe da ita, banda gogon naku da ya murmusa yana shafa kan Ahmad. Tsagwayam ya koma a jikin Hafsa da zama yana mata surutu. Sosai yaron ya shiga ranta. Ajiye shi ta yi tare da ɗauko musu ruwa da lemu a tire.
Ta ajiye tana faɗin, "Bismillah ku, sister." A hankali suka kurɓa lemon tare da fira sosai. Hafsa ta burge Fatima don ta lura tana son mutane, gashi ta iya fira. Shigowar Adam da Suhailat ne ya katse musu fira tare da ansa sallamar da ke bakin su. Sororo Fatima take bin Suhailat da kallo, duk da wannan ba shine karo na farko da suka haɗu ba. Sanye take cikin wani matsatsen gown na atamfa, ga shoe heels sosai, ga uban makeup an jabga, an yi ɗauri irin na 'yan duniya. Nan ga gashin doki baje a baya, wani irin siririn gyale ne ya biɗa a kafaɗarta. Bata jira isowa ba ta zo ta, bata jira aka yi mata iso ba, ta zo ta zauna dab da Hafiz. Ta yi kan ɗaya tana karairaya, yayin da Adam ya washe baki ya zauna kusa da Abdul tare da ba su hannu. Still Hafsa ta tsaya da ke shigowa ita da masu aikin Mommy ɗauke da manyan trays a hannunsu. Kau da kai ta yi ta ƙarasa dining, cewa ta yi su aje za ta jera kafin suka fice. Bayan ta gama jerawa ta shigo falon cike da takun izza, suna kallon kallo ita da Suhaila da ta ƙura mata ido kamar mayya.